Fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta na tsakiya, wato Casemiro, ɗan asalin ƙasar Brazil, ya samu ciwo a cinyarsa bayan da naman cinyarsa ya yage a wasan da suka fafata a gasar cin kofin ƙalubale a ranar Larabar da ta gabata, wasan da Manchester ɗin ta yi rashin nasara da ci 3-0 a filin wasa da Old Trafford a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Kamar da rahotanni na baya bayan da suka fito ya bayyana cewa ɗan wasan zai shafe makonni ba tare da ya buga wasa ba ko ba tare da ya ɗauki horo ba. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, wato Erik ten Hag, ya tabbatar da cewa kuma ya bayyana cewa suna da 'yan wasan da za su maye gurbin ɗan wasan, kuma yana fatan ƙungiyar za ta samu nasara a wasan da za ta fafata a gobe da misalin ƙarfe 1:30, a inda za ta kai ziyara filin wasa na Craven Cottage domin ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a gasar Premier. Har ila kuma kocin na Manchester United, wato Erik ten Hag, ya tabbatar da cewa ɗan wasan ƙungiyar na baya, wato Raphael Varane, ɗan asalin ƙasar Faransa, ya samu ya warke kuma zai fafata wasan bayan da bai buga wasan da Manchester United ta sha kashi a na Manchester City da ci 3-0 ba a ranar Lahadin da ta gabata, da kuma rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a Newcastle shi ma da ci 3-0 a gasar Carabao Cup da suka fafata. Dan wasa wato Victor Lindelof baya jin daɗi, kuma ba lallai ne dan wasan ya samu fafatawa ba a wasan da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, kamar da kocin ƙungiyar, wato Erik ten Hag, ya tabbatar. A dai kuma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kuma, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, wato Jurgen Klopp, ya bayyana cewa ɗan wasa Luis Diaz, wanda a satin da ya gabata masu garkuwa da mutane suka garkuwa da iyayensa, yana da zaɓi ya buga wasa ko kuma ya ci gaba da zama domin alhinin sace mahaifinsa da aka yi. A satin da ya gabata ne dai aka sace mahaifin ɗan wasan, sai da daga baya an sako mahaifiyarsa, sai da har yanzu mahaifin ɗan wasan yana hannun waɗanda suka garkuwa da shi. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool ta bayyana cewa tana tare da ɗan wasan, kuma ta nuna alhininta akan halin da ɗan wasan yake ciki a daidai wannan lokaci. A satin da ya gabata dai ɗan wasan bai samu damar buga ƙungiyar wasa ba, sai dai a wannan satin kocin ƙungiyar ya bayyana cewa ɗan wasan yana da zaɓi, idan yana so ya buga wasa zai iya sa shi, kuma idan baya so kuma zai girmama ra'ayin ɗan wasan kuma ya ƙi saka shi a wasan da Liverpool za ta fafata na ƙarshen mako a wannan satin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma tana zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Australia, wato Benjamin Sesko, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta ƙasar Jamus. Sesko dai Manchester United ta daɗe tana zawarcin wannan ɗan wasan, sai dai kawo yanzu ana ganin Arsenal za ta yi zawarcin wannan ɗan wasa wanda aka yi kuɗi fam miliyan 80. A wasan da za a fafata kuma a yau a gasar La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas za ta fafata da Atletico Madrid, sai kuma a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bologna za ta fafata da Lazio, sai kuma a wasan da za a fafata na gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Montpellier ta ƙasar ta Faransa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma tana zawarcin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Aaron Ramsdale, wanda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ya bayyana cewa ba zai ba shi tabbacin zai dinga saka shi a wasa a kowane sati ba. Ramsdale dai shine mai tsaron ragar da ya kama Arsenal wasa a kakar da ta gabata, sai dai sakamakon ɗauko David Raya da Arsenal ta a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ya sa yanzu kawo yanzu ɗan wasa Ramsdale, ɗan asalin ƙasar Ingila, baya samun buga wasan da suka kamata, kuma ana sa ran ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar a watan Janairu kuma a ƙarshen kakar nan da muke ciki ta shekara ta 2023 zuwa ta shekara ta 2024. Ƙarshen labarin wasannin kenan.